Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 8 ga watan Yulin shekara ta 2026 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam, wacce ta yi daidai da 23 ga watan Muharram, hijirar annabar rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448. Batutuwa iri-iri kala-kala ne ke ci gaba da ɗaukar hankalin al'umma, musamman ma cikin ƙasashe uku, Burkina Faso, Mali da Jamhuriyar Nijar. Daga cikin cece-kucen da suka yawaita akwai batun taci batacin da ake nan ana ta yi ana ƙarawa. Wasu su ce Muhammadu Laminu Mai Sigari ko lahiya ya share kwana da kwanaki, gajiya dai kwana kusan 5 ba a gan shi ya zo ma'aikata ba, ba banza ba ƙuda walki. Akwai alamun tana shirin canza zane sakamakon kuskusuniyar da aka fara yi a kwanan baya na cewa yana shirin ya yada ƙwallon mangwaro. Abin ya ishe shi, ya kai mai karo, yana sanya ramta cikin nakare. Wataƙila wannan dalili ne ya sa aka yi mishi ƙofar rago, saboda an ce hatta jami'an tsaro FDS da ke kula da shi an canza mashi su, abu kama da résidence surveillée. Yayin da aka hiddo kuma wata sabuwar dubara cewa ai fali ne ke gare shi, inda muka gani yara gami da lattijawa saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, ana mai sanne da jiki ba rétablissement, saburo ne ya cije shi da dai sauransu. In dai baka ga abin da ya shiga cikin rami ba, to ka faya haƙuri ka fake bakin rami, za ka ga abin da zai hito a cikin shi. Komai ya ruɓa ɗaya shi kai. Yayin da a gefe guda wata tawaga ta fice daga ɓoye zuwa a birnin Tunis ɗauke da wasu mayya-mayya gasim-gasim da ake kira da suna ofisiye guda huɗu, tare da rakiyar Agala Alambo da Isa Lamin, za su je garin Tripoli su amso wasu daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu da aka kama a matsayin fursuna sakamakon waɗannan da aka yi wajejen Madama, inda aka ce Mamman Sani Kiyau da General Muhammad Tumba sun amshi kwangila daga ɓoye da yawanta ya kai wajen miliyan 7 na dalar Amerika, kwatankwacin miliyan 4,000 na sefa. Cuwacuwar da ta yi sanadiyar sarwantar rayuwar sama da 30 a ɓangaren jami'an tsaro FDS kima masu albarka, wasu sakatai porté disparu, aka ƙone mana motoci, yayin da su kuma waɗanga da su Isa Lamin da Agala Alambo suka taisa amsu siyora fatriyansu zakkuwa ya mai bayan Muhammadu Wardugun da aka ba su kwangila su kai mai hari, sannan kuma su kamo shi da shi da jama'a tai. To sai kogo ya birkice da mujiya. To sakamakon lallashi gami da neman tabaraki da suke ta yi a ɓangaren Tripoli, to shine aka ce Muhammadu Wardugu ya yarda ya mika waɗannan fursunoni hannuwan hukumomin riƙon ƙwarya, su kuma sai su dawo da su. Jirgin da wagga tawaga ta su Agala Alambo da Isa Lamin da ofisiye huɗu suka shiga, mallakar kamfanin nan ne na ƙasar Libya da ake ce ma Wing Airlines. Sannan otalkin da suka sabka mai hari Radisson Blu da ke da kwai a gaɓar teku. Abin da ke ƙara gaskata ɓalgacewar da CNSP kenan tana gayi tana ƙarawa ita ce kuwar da da yawa daga cikin dakaru na jami'an tsaro FDS mu masu albarka suka yi ma Salihu Modi lokacin da ya kai ziyara cikin garin Tilaberi. RTN ta hito ta yi rahoton cewa ya je wajejen Inates, amma ba su da kuzarin su gwado ma mutane hotunan zuwan shi Inates. In har da gaske ne ya je can, kaka al'amurra suka kasance? Dakaru sun yi ma Salihu Modu kuwa saboda ransu duk ya ɓaci sakamakon karan aiki ko kuma walakancin da ƙungiyar ta'adda ta État Islamique ta yi ma da yawa daga cikin fardarmikinsu, amma aka yi mursisi, aka yi ƙememe, aka ɓoye tamkar ba a yi komi ba. Sai aka karkata hankalin mutane ɓangaren harin da aka kawo garin Yamai. Sannan kuma daga bisani, bayan an aiwatar da Wani harin ta'addanci cikin garin Torodi a ranar 30 ga watan Yunin da ta gabata, sai can ma aka yi ta kuwa ana cewa an samu galaba da dai sauransu. Sai ƙoƙarin cilasta ma dakaru da aka yi bayan an tattaro wasu daga ɓangaren Tiliya ne ko Tasara da kuma ɓangaren Walam, aka ce a gaggama su su zai su koma Inates. Saboda Salihu Modi har ce ma sojoji yayi ai abin da ya sa ba su son su baro Inates, diyaman ke da kwai a wannan yanki. To ko baya ga Salihu Modi, shi kan kanshi Janaral Salau Barmu bai sha da daɗi ba ɓangaren dakarun, yanzu ba su ji ba su gani. Dalilin kenan da duk wani mazaunin garin Yamai, in har ka biya wajen Chateau ɗin da kuma kewayen fadar shugaban ƙasa, ka lura da girke wadda aka yi ma mayya-mayyan tankuna na yaƙi, alamar da ke nuna cewa cikinsu ya ɗori ruwa. Ko baya ga jerin waɗannan hare-haren da aka yi ta kawowa nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu, waɗanda suka yi sanadiyar salwantar rayuwar da dama daga cikin jami'an tsaro FDS mu masu albarka, sai da uwaye da 'yan uwa da amannan arzikin wasu suka fara bayyana hotunan su saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux. Daga baya wata list mai ɗauke da sunayen dakaru ta bayyana. Sa'an nan ne wasu suka san lalle abubuwan ashe da dama ne suke nan suna kwaruwa suna ƙarawa. To kuma cikin satin ga sai aka yi katari ranar 4 ga watan Yulin nan da muke ciki. Jerin hare-hare kusan guda 10 a cikin garuruwa takwas cikin makwabciyar ƙasar mu ta Mali, sakamakon motsawar da haɗin gwiwar ƙungiyar ta'adda ta JNIM da ɓangaren ƙungiyar awalen Azawad da ake kira suna Fula suka kawo a Anefis, Aguelhok, Sevare, Gao, Konna, Kéniéroba, Lere da kuma wani gari da ake kira da suna Kouakoro. Jerin waɗannan hare-hare sun tayar da hankalin sojojin haya na Wagner da ake kira da suna Afirka Corps, mallakar ƙasar Rasha. Ana na ana ga fafatawar da ta yi zafi sosai, sai da ta kai su waɗannan sojojin haya na Wagner suka fara yin abin da ake ce ma kamar maza tana ga muzuru. Tunda sai da suka kai suna ƙona motoci bilandikinsu da kansu da kansu, sai su yi filme su gwada tamkar an kawo musu hari ne suka wargaza waɗannan motoci da tankokin yaƙi. Sa'an nan kuma ɓangaren su FAMa da kuma haɗakar sojojin haya na Afirka Corps da suka taho su kawo ɗauki tun daga Gawo, su ma ba su sha da daɗi ba. Ɓangaren ƙungiyar ta'adda ta JNIM da haɗakar ƙungiyar awaren Azawak Fula na amfani da jirage marasa matuƙa da ake kira da suna drone, suna ga hangen nesa. Duk inda wani abu ya motsa suna da labarin shi. Kowa ya ga irin hotunan bidiyo kin da suka yi ta gwadawa na cibiyar tsaro ta Anefis. Suna kallon sojojin haya na Afirka Corps da kuma sojojin ƙasar Mali da suka nemi mafaka cikin wannan cibiyar tsaro sun ƙetawa, duk da cewa suna fama da yunwa da ƙishirwa. Abin da ya kawo rashin jituwa tsakanin ɓangaren Afirka Corps kin da kuma dakarun ƙasar Mali, suka yi garkuwa da su. Alamar da ke nuna cewa kamar hawwaran bakar da gwamnatocin kama karya cikin ƙasashen uku, a iya cewa musassu ta sha ƙasari, domin ƙasar Rasha da suke bugun gaba suna tunƙako da ita tana da kamar yi ma yaro riga ne, amma tana baɗar ta wuya ne. Bashar al-Assad haka ya dogara da ƙasar Rasha, sai da aka zo aka burkice shi, Rasha bata ce komi ba. Shugaba Maduro na Venezuela haka aka shigo takim takim har cikin fada shi, Amerika ta yi awon gaba da shi, sai dai communique kamar irin na su sojojin da Rasha ta yi na cewa a maido shi. Hatta durwa da veto kin da ke gare ta, kujerar naƙin da ke gare ta a Majalisar Ɗinkin Duniya, ba ta yi amfani da ita ba. Kai, babban ma abin da ke gaban mamaki shine katari ne aka yi ko kuma a'a, duka dai matsalolin da ƙasashe uku na yankin Sahel ke kwama da su, ita ma uwar gijiyarsu Rasha su ne take kwama da su. Agadas babu mai, babu gas, ba wuta, babu ruwa. Abin ya kawo cikin garin Yamai da birnin Difa. To makamanciyar wagga matsala ita ce ke faruwa a birnin Moscow da kuma sauran mayya-mayyan birane na ƙasar Rasha. Sai mutane sun yi jerin kusan awa 18 suna jiran su sami isansu. Abin da ya jayo ma Rasha wannan matsala shine jerin hare-hare kusan 40 da aka yi ta kai musu A cikin matatun man fetur daban-daban na ƙasarsu sakamakon yaƙin da suke yi da ƙasar Ukraine. Abin da ke tabbatar da cewa Rasha ta gaji ba ta iyawa, tana nan dai tana ga bumbun kari, mayan ƙasashe na ci gaba da cin karensu ba babbaka, ita kuma tana amfani da farfaganda na banza tana kawo ma ƙasashen uku na yankin Sahel nesa kusa, alhali ita kan kanta tana fama da matsalolinta. Saboda lokacin ma da ta so ta yi wani karambanin tsoma baki akan maganar Maduro, Donald Trump cikin magana irin ta renin wayo ya ce ma Vladimir Putin, in kana da wani ƙoƙari ka je ka magance matsalar da ke ganin tana damun ka sakamakon yaƙin da kake yi da ƙasar Ukraine, wadda shekara da shekaru ita ma ka gaza murƙushe ta, ballantana har ka yi karambanin sa bakinka cikin wasu matsalolin ƙasashen duniya. Yanzu dai takaitaccen zance, Rasha dai ba ta da girma sai na jikinta, babu hos hoti ne. In har da Rasha ne kuka dogara kuna dibin cewa an taɓa ku Rasha za ta rama muku, ko kuma in ta yi tsami ku yi gudun hijira ƙasa Rasha, wataƙila sai dai haka nan. Amma ko jiya mai ta yi ballanta na yau? Putin tigir ne an karto, ba ya da hus. Ƙasashen duniya sun ƙare mai ƙarfi, san jirage huɗu haɗin gwiwar ƙungiyar awaran Azawad da JNIM suka kakkaɓo. Duk da farfagandun da Afirka Corps suke yi suna kwatanta cewa kamar ba jiragen su ba ne, na fama ne aka bugu. Wanga zamanin internet ana da labarin komi, ko mutum ya yi ƙarya nan da nan za a iya ganewa. Yanzu duk wani mai hankali gami da tunani ya san cewa Assimi Goïta ba abin da ya mai saura sai dai da rafo. Allah dai kawo mana sauƙin al'amurra a cikin wannan yanki na yammacin Afirka da ake kira da suna Sahel. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan.